Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da haɗuwa a wannan tasha tamu ta Tazkiya TV, inda za mu kawo muku muke kawo muku karatuttuka daban-daban daga malamai don al'umma su limantu su amfana. A yau insha Allahu wannan tasha mai albarka za ta kawo muku karatu na Sahihul Bukhari wanda Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari yake gabatarwa. Inda karatun nan insha Allahu yau ba malam zai ci gaba da inda ya tsaya na babin zakat. Inda insha Allah wannan karatu yake ya kamata al'umma su yi ƙoƙari su saurari wannan karatu saboda muhimmancinsa. Malam ya yi bayanai, gamsassun bayanai akan zakka, inda ya taɓa wasu al'amura wanda ba ma kowa ne ya san haka abin yake ba. Insha Allah duk wanda ya saurari wannan karatu zai ji bayani daga bakin malam gamsasshe. Don kada mu cika ku da surutu, bara mu bar ku malam ya shayar da mu karatu da ilimi.
العالمين، سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Rikaz, na tabbatar dai an yi bayaninsa, an san abin da ake nufi da rikaz. Wato abubuwan da ake tsinta a ƙasa, a ƙarƙashin ƙasa, wanda magabata, dukiya da ake tsinta wanda magabata suka aje, waɗanda suke musamman a zamanin jahiliya, kamar a ce yanzu a ce maguzawa, misali irin dukiyoyinsu da za a gani a ƙarƙashin ƙasa saboda yanayin zamani ya zo a ya bizne shi. وقال مالك وابن إدريس: الركاز دفن الجاهلية في قليله وكثيره الخمس، وليس المعدن بركاز. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم في المعدن جبار وفي الركاز الخمس. وأخذ عمر بن عبد العزيز من المعادن من كل 200 خمسة. وقال الحسن: ما كان من ركاز في أرض الحرب ففيه الخمس، وما كان من أرض السلم ففيه الزكاة. وإن وجدت اللقطة في أرض العدو فأعرفها، وإن كانت من العدو ففيها الخمس. وقال بعض الناس: المعدن ركاز مثل دفن الجاهلية، لأنه يقال أركز المعدن إذا خرج منه شيء. قيل له: قد يقال لمن وهب له شيء أو ربح ربحا كثيرا أو كثر ثمره: أركزت. ثم ناقض وقال: لا بأس أن يكتمه فلا يؤدي الخمس. Wannan ga nan dai a madkhal ne, muqaddima ce al-Imam al-Bukhari yayi cike da fiqhu, cike da ilimi. Qala Malik ibn Idris, mun faɗa cewa Ibn Idris anan yana nufin al-Imam Shafi'i, ko da yake wasu sun ce ana nufin Abdullahi ibn Idris al-Awdi, amma dai malamai da yawa sun sawwaba al-Imam Shafi'i, musamman shi al-Awdi ba a san shi da wannan maganan ba. Al-Imam Shafi'i ne aka san wannan qaul din a wajensa, musamman fi al-qadim min mazhabihi. Ar-rikazu difnul jahiliyyati fi qalilihi wa kathirihi al-khums, watan baya da sharaɗin nisabi. A ka'idan dukiya sai ya kai nisabi ake fitar masa da zakka. To amma a wajen al-Imam Malik da al-Imam Ash-Shafi'i ba ruwan rikazi da nisabi, watan ko bai kai nisabi ba. A nisabi shine miqdarin dinari 20 ko? To ko bai kai nisabi ba za a fitar masa da zakka. Za a fitar masa da khumusi, afwan, ba zakka ba. Kuma za a fitar daga ran da aka same shi, ba jiran hawalanul haul, ba jiran shekara ya kewayo masa. Al-Imam Abu Hanifa ya saba masu a cikin duka biyun. Na farko, ko da yake shi ma al-Imam Shafi'i fil jadid min mazhabihi ya tafi akan cewa sai ya kai nisabi, ba wai din rikazi bane ko min kankantan shi sai an fitar da khumusi, sai ya kai. To amma dai zahirin nassi Yana ayyada abin da su al-Imam Malik suka tafi akai da shi ma abin da al-Imam Shafi'i ya tafi akai fi al-awwal, saboda wa fir rikazi kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da itlaqi. Saboda haka ba za a kawo abin da zai kayyade wannan itlaqin ba ko zai khassasa wannan umumin ba, a ko da taqidul itlaq din ne, to ba za a kawo abin da zai kayyade wannan itlaqin ba sai idan da wani dalili. Idan ba dalili yusaru ila al-itlaq. Walaysa al-ma'dinu bi rikazin, ya ce shi kuma ma'adin, wata ma'adanai kuma mun san su a arzikin ƙarƙashin ƙasa, ma'adanai duka, a mineral resources ko a to dukansu waɗannan su ake kira ma'adin, wanda ɗan adam yake ƙoƙari ya ciro su daga cikin ƙarƙashin ƙasa, wanda ke asalin su Allahu alam, ba layi na ba ne, amma ina ganin kaman wato su ne sinadarin da Allah ya halitta a cikin ƙasa wanda suke riƙe ƙasan. Ɗan adam saboda jasha ɗinsa bai gama da saman ƙasan ba ma bayan ƙasan ba, ya koma ya shiga ƙarƙashin ƙasa yana tanƙibin su, yana cirowa, yana kwalliya da su, yana ajewa a cikin wuraren ajiya, wai dan a ce yana da arziki, yana kwalliya a gine-gine. Alhali waɗannan sinadarai ne da aka yi su don su riƙe duk inda ka gansu, to suna da ma'ana. Shi yasa ni a fahimta ta, ban sani ba ko wani ya faɗa kafin ni, Allahu alam, dole ba wani maganan da zaka faɗi wani bai riga ka faɗi ba. Ma a rana na qulu illa mu'aran aw mu'adan min lafzina makruran. A fahimta na, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa idhal ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat, wa alqat ma fiha wa takhallat ɗin nan, muddat dai yana nufin irin faɗaɗa ƙasa da ake ala hisabin ruwa, a fahimta na, Allahu alam. A dinga ƙara faɗaɗa ƙasa, ana zuwa ana cike teku, ana ƙara faɗin ƙasa, shine al'ardu muddat. Ko ga yana a bayyane, ba wani ma'ana na zahiri da zai nufi wannan wa idal ardu muddat kaman wannan. Wa alqat ma fiha wa takhallat kuma ai emptying ɗinta daga abin da ke cikinta wanda suke su ne sanadarin da ke riƙe da ita, wanda Allah ya yi a cikinta domin su taimaka cikinta masu ɗinta. Ko da yake ba yana nufin cewa wai laifi ba ne, amma ana nufin cewa dai abin da zai kai ne zuwa ga a ƙarshe masir ila ƙarewan wannan ƙasan. Allah ya kare mu. To suka ce ma'adin ba rikaz ba ne, saboda rikaz shine abin da kawai yake dukiya na magabata wanda aka same shi aka bizne shi a ƙasan ƙasa. Amma shi ma dukiyan banda ɗanyen zinari da azurfa da ake cirowa, wanda shi ma baya cikin rikaz. Garkalan Nabiyu sallallahu alaihi wasallama fil ma'dini jubarun wa fil rikaz al khums. Wannan dai mun yi bayani. Watan fil ma'din jubar, watan ma'adani idan mutum yana aikin haƙan manajim, irin wuraren haƙan arzikin ƙasa ɗin, masu irin wannan aikin, ka ɗauki mutane suna aiki, suna haƙawa, ƙasa ya zaftare ya faɗa mashi ya rasu, jinin shahadar ne, ba za a ce za a biya a diya na wannan mutuwar nasa ba. Rikazi kuma za a ba da khumusi a cikinsa. Wa akhadha Umar ibn Abdul Aziz min al-ma'adin min kulli 200 khamsatan, watan dan ya nuna ma'adani daban rikazi daban. Sai ya kawo maka wannan misalin abin da zai nuna maka ma'adani daban rikazi daban. Ga Umar ibn Abdul Aziz nan ya yi mu'amala da ma'adani saɓanin mu'amalan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurni a yi ga rikazi. Ya karɓi rub'ul ushri a cikin ma'adani. Rub'ul ushri wato a ɗaya bisa nawa kenan rub'ul ushri? Kullum zan faɗi sai ya ruɗa ni. Bisa 40? 1 bisa 40 shine rub'ul ushri. A 1 bisa 4 1 bisa 10, 1 bisa 40 haka ne. To kaga ya nuna cewa ma'adani ba rikazi ba ne. Wa qala al-Hasan, al-Hasan a nan yana nufin al-Basri.
Ma kana min rikazin fi ardil harbi fa fihi al-khums, wa ma kana fi ardis silmi fa fihi zakatu. Wannan mazhaban Hassan ne, ina zaton infarada bihi. Abin da aka samu na rikazi a ƙasan harb, watan garin abokan yaƙi, to akwai khumusi, za a ba da khumusi a cikinsa. Amma abin da aka samu a garin musulmi, to zakka za a bayar ba khumusi ba. Wannan yana cikin wuraren da yasa nace ina son mu dan tsaya. Ban san ko na yi bayani akan wato raba ƙasashe zuwa darul silmi da darul harbi ba. Wannan wani manhaji ne da magabata suka ɗauka saboda yawan yaƙe-yaƙe da halin da al'ummar musulmi suka sami kansu na yaƙe-yaƙe a farkon tarihi. Saboda haka sai na ɗaya dai ba wai nassi ba ne, ba nassi ba ne cewa a duk ƙasan da ba musulmai ke mallakan shi ba sunan shi darul harbi. Ƙasan yaƙi ne kawai, yaƙi ne tsakaninsu da musulmi. Ba wai nassi ne Allah ya faɗa haka ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka ba. Dan in muka duba za mu ga garuruwa ma wanda akwai alƙawarin zaman lafiya tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alƙawarin zamantakewa mai kyau tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko a zamanin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda duka mu mun san me yasa ma aka yi Fathu Makka. To, ana nan ana nan zamani ya ci gaba. An sami yanayin zamantakewa ƙari akan wannan za a rabon shine wannan, saboda kullum cikin yaƙi ake. Saboda haka waɗanda suke ba musulmi ba suna kai hari ga musulmai, saboda haka sun zama ƙasan abokan gaba. Duk ƙasan waɗanda ba musulmai ba sunansu ƙasan abokan gaba. To, amma tun asali akwai wani ƙasa, wata ƙasa wanda take ba wannan ba. Shine ƙasa na farko na zamantakewan musulmai da abokan zamansu wanda ba musulmai ba. Wanda yake kila garin Madina ma ita ce namuzaj na farko na irin wannan zamantakewan. Ko musulmai suna zaune tare da duk dai mun san wasiqatul Madina, duk da maganganu da yawa da suke tattare da wasiqatul Madina. To sannan akwai ƙasa na wanda ba na musulmi ba ne, amma suna da alƙawarin kyakkyawan zamantakewa tsakaninsu da musulmi. Ƙila ma saboda yawanci mutane ba su fahimta me yasa ake cewa a biya jizya ko a biya wani kuɗi ga daular musulunci idan ƙasa ba na musulunci ba ne, ana akwai alƙawarin zaman lafiya da ita. Ba wani abu ba ne, wanda wannan abin har yanzu ana biya, ana biya ma a mafi muninsa. Idan addinin musulunci ya yi da tsari ƙwarai da gaske, yanzu istiglalin da ake wa ƙasashen Afirka, musamman ƙasashen da suke ƙarƙashin mulkin mallaka, suka kasance ƙarƙashin mulkin mallakan Faransa, irin abin da ake ɗauka na arzikinsu da sunan himaya, wato dan ana ba su kariya, akwai alkawari na cewa idan aka yaƙe ku, to mu aka yaƙa, za mu zo mu taya ku cikin wannan yaƙin. To wannan tsarin rayuwan tun fil azaltun da daɗewa a tarihin ɗan adam akwai shi, ba wai musulunci ne ya zo da shi ba. Idan a ƙasa tana ƙarƙashin himayar wata ƙasa, to za ta riƙa biyan wani abu saboda ɗaukar nauyin sojoji da tanadan kayan yaƙin kansu da kula da me sunansu, dawakin da ake yaƙi da su a wancan lokacin, ko dai kayayyakin da ake yaƙi da su, don su ma su ba da gudunmuwansu cikin ɗaukan nauyi da hidiman waɗannan sojojin, to sai su riƙa biyan wani abu na kuɗi ga daular da take ba su himaya, daular da take ba su kula. Ina fatan mun fahimta, daga wanda za su iya kawo musu hari, wanda yake kamar yadda na ce wannan abin ba wani abu ba ne bako, ko da an caccanza sunaye da sauransu, amma dai abu ne da har yanzu ana mumarasan shi da masuwar wanda suke na istiglal, ba irin suran da addinin musulunci ya tsara la darara wala dirara ba. Tsari na uku shine ƙasan da ba dokan musulunci ba ne, ba dokan waɗancan ba ne, wato tsari ne kawai mutane suka zo suka haɗu suke zaune tare akan wani yarjejeniya na zamantakewa, ba akan dokan musulunci ba. Yawanci ana kiran ƙasashe na yanzu da wannan sunan, saboda na'am zamantakewa ne, akwai Kirista akwai musulmi, kuma ba musulmi ba zai ce ainihin ƙasa na ne Kirista ko wanda ba musulmi ba, afwan, yana shi dole sai ya biya ni Duk da nan aka haife shi, nan aka yi babansa da kakan shi. Haka wanda ba musulmi ba zai ce nan ƙasa na ne, a'a, ƙasansu ne tare, kowa ya zaɓi addinin da yake yi. To a nan irin wannan ƙasan kaga ba za a kira ta darul silmi ko darul harbi. To an sami iskali. Akwai wani gari da ake ce Mardin. Mardin ɗin nan gari ne a Janub Turkiya. Sai aka aikawa al'allama Ibn Taymiyyah da tambaya da fatwa ko istifta akan mene hukuncin wannan garin na Mardin, mutanen da ke garin. Ya yi wata fatawa muhimmiya ƙwarai da gaske a kan mutanen watan, saboda mutane ne suna zaune musulmai da waɗanda ba musulmi ba, sojojinsu ɗaya, cikinsu akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba, suna rayuwa tare dai, suna rayuwa a cakuɗe, musulmai da wanda ba musulmi ba. To ya yi fatawa, a cikin fatawan, fatawa ce muhimmiya ƙwarai. To a cikin fatawar sai ya faɗi wata magana a ƙarshe, sai yake cewa irin wannan garin yu'amalul muslimu bima yastahiquhu wa yu'amalul khariju an shari'atil islami bima yastahiquhu. Za a yi mu'amala da musulmi da abin da ya cancance shi, za a yi mu'amala da wanda ya fita daga shari'an musulunci da abin da ya cancance shi. Yana nufin waɗanda ba musulman ba kenan. Ina fata mun fahimta. A wajen naƙaltowa annusakhul matbu'a na majmu'u fatawa da alfatawar kubra, annusakhul matbu'a dai da ake da su, wajen naƙalto wannan magana sai aka canza yu'amalu na biyu aka mai da shi yuqatalu. Kuskure, tashifan aka yi tashifin yu'amalu aka rubuta shi yuqatalu. Za a yi mu'amalanci musulmi da abin da ya cancance shi, za a yaƙi wanda ya fita daga shari'ar musulunci da abin da ya cancance shi. Haka aka buga littafi. To dalilin wannan za a iya cewa wannan maganar duk masu yaƙan al'umman musulmi da suke zaune a ƙasashe irin Najeriya. Ina fata an fahimce ni. Duk masu yaƙan al'umman musulmi da sunan addini da wato a wanda suke zaune a ƙasashe irin Najeriya, wanda ba constitution ne na Alƙur'ani ba misali, wanda haka dai ƙasashe wanda suke ake kiransu ad-daulatul madaniyya. To wannan tashifi shine dalilin da suka dogara da shi wajen duka wannan abin da suke aikatawa. Wannan fatawar da aka ruwaice ta da kuskure ita ce dalilin duk abin da suke aikatawa. A ganin su yu'amalul muslimu, al-muslimu shine wanda ya fita ya bara'a ya bar wannan garin, ko wanda yana zaune dai amma bai yarda da abin da ake ciki ba. Wa yuqatalul khariju an shari'atil islami, duk wanda kuma bai bi tsari ya je ya koma ƙarƙashin daular musulunci ba, to za a yaƙe shi bima yastahiqu. Ko da yake siyaƙin ma na larabcin da ji ka san kuskure ne, in dai ba babin itba za a bi ba, ba inda za a ce yuqatalu bima yastahiqu, ko ba haka ba a larabci ma. To amma dai haka aka gina magana. Ko da yake da yawa daga magabata, daga cikin su mafi daɗewa wanda suka nakalci maganan, mawallafin Kitabul Furu' Ibn Muflih ya nakalce shi ainihin yanda shi Ibn Taymiyyah ya faɗa, wa yu'amalu al-khariju an shari'atil islam. Sannan a ƙarshe an sami ainihin nuskha khatiyya, rubutun hannun da aka rubuta wannan wasiƙar da yanda ya rubuta ta, wa yu'amalu ba wa yuqatalu ba. To a dalilin yu'amalu ɗin nan, wannan tasifin ainun aka mai da shi qafun, mimun aka mai da shi ta'un. A dalilin wannan an kashe dubban ɗaruruwan mutane. Kamar yadda na faɗa, duk wani wanda kaga ya ɗauki takobi yana yaƙan al'umman musulmi da suke zaune a irin ƙasashenmu, ya ɗauki makami ya kashe su, ko ana suna masallaci ma suna sallah, ko a jefa musu bom.
Ko ba haka ba, duk ana yi ko? To dalili mun san waƙi an Kano ba bacewa ya a hankulan mu ba. Dalilin wannan wayu wa amalu da aka fassara aka harrafa shi aka mai da shi wayu qatalu. Allah Ubangiji ya kare. Saboda haka yana da matukan muhimmanci. Dan haka ala kulli halin akwai addaula, dan ko shi Ibn Taymiyyah ya faɗa yace wannan daular irin Maridin ba ta cikin darul silmi, ba ta cikin darul harbi. Saboda haka ita za a yi mata mu'amala na sinfun salisun ne, wani nau'i ne na uku ƙari akan darul silmi da darul harbi. Saboda kaga tun shekara 800 kusan haka ko fiye da haka ko kaman kusan haka an sami wanda suka tabbatar da cewa akwai wannan bambancin, wato shekara 700 da wani abu, cewa akwai wannan bambancin na akwai ƙasan da ita kuma ba darul silmi bane ba darul harbi bane. Wannan mas'alar tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. To amma mutane za su riƙa riskan muhimmancin ta gwargwadon yadda suka san tasirin wannan mafhumin a cikin aqliyan masu yaƙan al'umman musulmi da sunan musulunci. Watan wannan mafhumin na darul silmi da darul harbi, tasnifu dur, raba ƙasashe, cewa akwai wata ƙasa sunanta ƙasan musulunci, akwai wata ƙasa sunanta ƙasan kafirci, kuma ƙasan kafircin nan kawai alaƙan mu da su mu yaƙe su ne kawai mu kashe su. Sannan an dogara da hadisin umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah. Alhali idan ma wannan itlaqi ne to yana da abubuwan da suka kayyade shi ba iyaka. Ko balle ma mafi yawan malamai sun tafi akan cewa uqatilan nasa anan annasa alif da lamin nan ta uhuda ne, ana nufin mutanen da ake cikin yaƙi da su, mutanen Makka, an mun umurni in ci gaba da yaƙan su har sai sun shaida la ilaha illallah, fa in qaluha, wanda lokacin su ake yaƙi da su, asimu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah. Wasu ka ce a uqatila ma yana nufin ad'uwa ne, dan yana zuwa da wannan ma'anan da sauransu ne. Sannan kuma abin da zai tabbatar maka da cewa ba wannan ma'anan da ake fahimta cewa an mun umarni in ta yaƙan mutane duk mutane har sai sun ce la ilaha illallah, shine tabbatar da zimmi a shari'ar musulunci. Inda ba haka to me ya kawo a ce akwai zimmi, akwai kafirin amana? Me ya kawo a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu dir'in shi tana wajen wani bayahude da yake zaune a garin Madina? Me yasa shi lam yuqatal hatta yaqula la ilaha illallah a lokacin wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ga sunan, me ya kawo yara wanda ba musulmai ba suna hidima har a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Inda mu'amalan musulmi da wanda ba musulmi uqatila ne hatta yaqula la ilaha illallah. Saboda kaga abu ne wanda yake yana da abin da yake nufi. Ala kulli halin wannan mas'ala ce kamar yadda nace muhimmiya da take buƙatar muhimmanta, kuma yana daga cikin abin da yake wajibi akan malamai. Wata nace malamai ina nufin masu karantarwa, almajiran ilimi. Almajiran ilimi. Ni ba zan iya faɗin ma malamai abin da ya wajaba akan su, malamai na ne nima. Wato mai da hankali akan irin waɗannan masail da ƙara tafsilinsu da ƙara fahimtar da mutane su, domin suna cikin abubuwan da ake amfani da su domin birkita ƙwaƙwalwar mutane da ruɗa su da ba su mummunan fahimta na addini, fahimtar da kawai a wajensa ba wani abu addini in ba a ɗauki bindiga a karkashe mutane ba. Allah ya kare mu. Wa ma kana min ardi silmi fa fihi zakat. Wa in wajadta luqata fi ardi al-aduwi fa arifha. Wa in kanat min al-aduwi fa fiha al-khumus. Wato yace idan ka sami tsuntuwa, wato abin da yake nufi a nan kamar ana cikin jihadi, an kai hari, ana yaƙi, sai ka kai tsuntuwa. To kaga ai tsuntuwan zai iya zama na ɗaya daga cikin abokan da kuke tare ne, zai iya zama ba nasu bane. Idan ba na cikin al'ummar musulmi bane da kuke tare, to kaga ai ya shiga cikin ganima. Ko idan kuma na ɗaya daga cikin al'ummar musulmi ne, to kaga zaka bashi abinsa. To shine abin da ake nufi. To fi al-khums. Ta'rifa wa in kana min al-adu fa fi al-khums. Wa qala ba'd an-nas, Ba'dun nasi anan yana nufin Abu Hanifa Nu'man, Allah ya ƙara masa yarda. Al-ma'danu rikazun, yace wasu mutane sun ce ma'adan, duk da kaga ya faɗa da ladabi shi ma, duk da ya tsananta lafazi akan Abu Hanifa, Allah ya ƙara musu yarda gaba ɗaya, saboda Abu Hanifa mazhabansa na madrasatu ahli ra'ayi ɗin nan, kuma shi kaga Bukhari, al-Imam al-Bukhari yana madrasatu ahli hadith, saboda haka akwai wannan sabanin mai ƙarfi tsakanin su, wanda yake dai duk mun san dalilin sabanin, saɓani ne kawai na ƙasa, watan wannan makarantar Hijaz ne wanda mafi yawan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dai yanda dai kowa da ya sani, wancan kuma makarantar Iraq ne. Ko da yake wasu malamai suka ce me yasa wannan ba'dun nasi din ba zai zama Sufyanu Sauri ne, tunda shi ma maganan sa kenan akan wannan mas'alan? Me yasa ba zai zama al-Imam al-Auza'i ba, saboda shi ma maganan sa kenan akan wannan mas'alan? Me yasa su Ibn Tin suka fassara ba'dun nasi mutlaqan qaulan wahidan da cewan Abu Hanifa ne? To amma akwai dalilai. Na'am, Sufyanu Sauri shi ma maganan sa kenan, ma'adan da rikaz abu ɗaya ne. A al-Auza'i shi ma a Sham maganan sa kenan. To amma abin da ya biyo baya na wannan bayanin yana nuni da cewa da Abu Hanifa ake. Badruddin al-Aini yayi ta'akkubin al-Imam al-Bukhari, ta'akkubi mai kyau na ilimi sosai a cikin sharhinsa a Umdatul Qari. Za a iya koma a duba maganganunsa, suna da kima ƙwarai akan watan ƙoƙarin kare malaminsa, shugaban mazhabansa, domin shi ba Hanafi ne ko? To ko cikin ƙoƙarinsa na kare al-Imam Abu Hanifa yayi raddi na ilimi, ko ba za a ce raddi ba saboda ladabi ko? To ya bibiyi magana al-Imam al-Bukhari bibiya ta ilimi a cikin littafinsa. Mislu difnil jahiliya li'annahu yuqalu arkazal ma'adinu, arkazal ma'adinu, yace dalili kuwa saboda ana cewa arkazal ma'adinu, wannan kaga an koma zuwa ga watan ma'anansa na lugha. To tunda kamar yanzu misali irin masu cewa annabashu sadiqun ko masu cewa at-tawafu salatun fatajibu lahul wudu'u kama fayajibu lahul wudu'u kama yajibu lis-salati, saboda ita ma tana matsayin kaman sallah ne. To duka dai irin wannan uslubin da ya bi kenan cewa to tunda ana cewa arkazal ma'adinu, to kaga ashe ma'adin ma rikaz ne. To amma shi Badruddin al-Aini ya tafi akan cewa ba ma a cewa arkazal ma'adinu, kuma Abu Hanifa bai ce ana cewa arkazal ma'adinu ba. Yayi ta'aqqubin maganan, yayi bayani mai tsawo. Abinda ake cewa arkazar rajulu, arkazar rajulu, shi kuma abinda wannan yake nufi a alif hamza ce ta mallaka, cewa ya sami rikaz, mutumin ya sami rikaz, sai a ce arkaza fulano, to ba a cewa arkazal ma'adin. Idza kharaja minhu shay'un qila lahu, sai ce to sai aka gaya masa a raddi. Kad yuqalu liman wuhiba lahu shay'un aw rabiha ribhan kaseeran aw kasura samaruhu arkasta. Yace a to ai ana faɗin ma mutumin da aka baiwa kyauta ko ya sami riba mai yawa ko gonansa ta yi ƴaƴa ta ya sami samar da yawa, ana ce mashi arkansa, shine arkazar rajulu din ko arkaza fulan. Yace kuma sannan har yanzu daga cikin raddin da yake wa al-Imam Abu Hanifa, yace summa naqaba, sannan kuma Abu Hanifa yayi munaqaza da kansa cewa la ba'sa an yaktumahu fala yu'addi al-khumsa. Bayan ya ce ga nassi, ya ce fir rikazil khumusu, kuma ya ce ma'adani rikazi ne, sai kuma ya ce ba laifi idan mutum ya ɓoye ma'adani bai fitar masa da khumusi ba, idan ya samu ya ɓoye kawai ba sai ya fitar da komai ba. To kaga a ganin shi wannan munaqaza ne, domin ya munaqaza da maganansa na cewa a ma'adani rikazi ne, kuma sannan ya yi munaqaza da nassin in kuma ma'adani rikazi ne, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fir rikazil khumus. To amma shi Badruddin al-Aini da wasu sama dai, at-Tahawi ina san shine farkon wanda ya nakalci magana daga Abu Hanifa. To amma gaskiya sun tafi akan cewa wannan maganan ba abin da al-Imam Abu Hanifa yake nufi ba kenan. Abin da Abu Hanifa ya faɗa shine idan mutum ya sami ma'adani a gidansa, a cikin gidansa, shi kuma talaka ne, shi kuma talaka ne, to ba sai ya fitar da humusi ba, Dan shi ma yana cikin masu haƙƙin wannan khumusin, musamman kuma in ya zama babu baitul mali da sauran waɗannan, babu sa'in da zai zo ya karɓa, to saboda haka ba sai ya fitar da khumusi ba. Suka ce abin da ya faɗa kenan, amma ba yana nufin cewa ya ɓoye, wato zai iya ajewa kawai ba sai ya fitar ba. Na tabbatar ran da muka yi karatun nan na ba da kissan da muka saba bayarwa ƙwarai da gaske, ko na Al-Izz ibn Abdussalam, ko na mai ru'ya, na mai mafarki. Sananniyar kissa ce dai akan rikazi ko akan ma'adani, ko a ce rikazi afwan. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الأجماء جبار والبئر جبار والمعدن جبار وفي الركاز الخمس. Watan abin duka zaka rasa, to mene alaƙan munasaban wannan hadisin da wannan magana? Watan munasaban shine mutanen nan karatunsu yana da yawa, yana buƙatar, shi yasa muke cewa kullum watan abubuwan duka rumuz ne da ishara. Munasabar ita ce, idan da rikazi ma'adini ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai ce alwal ma'adinu jubarun wa fir rikazil khumusu ba. Ban san ko an fahimta ba. Gashi kirikiri manzon Allah ya bambanta ma'adini da rikazi, ya ce wal ma'adinu jubarun, ya yi maganansa daban, sannan kuma ya zo ya ce wa fir rikazil khumusu. To da haka abubuwa biyu daban-daban ne. Shine kawai mahallu shahid din da ke wajen da ake so a yi maka nuni zuwa gare shi. Al-ajma'u jubar, watan abin da dabba ta halaka, amma dabban da aka kayyade ba dabban da aka sake ta ta je ta barna ba. Ina fatan mun fahimta. Mutum ya je ya saki karen shi yana yawo ya ciji mutane, kaga wannan ba jubar ba ne, ya sake shi. In ya san cewan a misali a ga irin kalansa, amma idan ya zama ya ɗaure dabban, sai wani ya je da ganganci ya je wajensa, dabban ya halaka shi, to kaga jininsa jubar ne, watan hadar ne, babu, ba za a biya ba. Wal bi'ru jubar, haka rijiyar da aka haƙa ta a wajen da ake haƙa rijiya, banda rijiyar da aka haƙa a wajen da ba wajen haƙa rijiya ba ne. Idan aka haƙa rijiya akan hanyar mutane, mutum ya zo ya faɗa da daddare, ka zo kana haƙa rijiya akan wajen da kuma kan hanya ne, kaga wannan ba jubar ba ne, wannan ganganci ne. Amma idan ya zama wajen da dama wajen cikin mallakan ka ne, ko inda aka ware don yin rijiya ne, ko ba kan hanya ba ne, sai wani ya zo zai ganganci ya shiga ba da izini ba, ya je ya faɗa, to kaga wannan jubar. Wal ma'adin, mun yi bayanin al ma'adinu jubar. Wa fil rikazil khums, idan kuma rikazi ne aka samu, to shi kuma akwai khumusi a cikin sa, za a ba da khumusi. Saboda haka mu'amalan su ashe ba ɗaya ba ne, abubuwa biyu ne daban-daban. Babu qaulillahi ta'ala wal amilina alaiha wa muhasabatil musaddiqina ma'al imami. Wato wannan babin yana magana akan faɗin Allah subhanahu wata'ala wal amilina alaiha, wato cikin waɗanda suke cancantan zakka su'at, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil, ko faridatan min Allah wallahu alimun hakim. To al amilina alaiha din su wane ne su? Al amiluna alaiha kamar yadda muka sani shine sa'i wanda a shugaba ya wakilta domin aikin karɓan zakka. To babu laifi, yana da haƙƙi, shi ma za a iya biyan shi in bai da wani albashi daban. Za a iya idan an karɓo shi ma daga cikin zakkan a cire wani abu a bashi sashi a ciki. Amma dan kana malami ko liman ko haka shugaba a zawiya ko makaranta ko makamancinsu, wani attajiri ya zo ya baka duk kuɗi ya ce ga wannan a rabawa masu buƙatan zakka, To in baka cancanci zakka ba, kai baka cikin al'amilina alaiha ana. Zaka iya shiga ciki a babin alfuqara wal masakin, amma ba za ka shiga ciki a babin al'amilina alaiha ba. Ba za ka shiga ciki a babin al'amilina alaiha ba. Domin al'amilina alaiha shi, kamar yadda malamai suke cewa, yana cikin waɗanda za a iya baiwa zakka ko miloniya ne. Ko miloniya ne shi. In dai amilun alaiha ɗin ne, to yana da haƙƙi, za a bashi. Ba sharaɗin sa shi talauci ba ne. Kamar da yadda muka sani, watan wannan mas'aloli ne masu maganganu da yawa. To amma dai ala kulli halin, wal amilina alaiha ana maganan su'at waɗanda aka wakilta su, aka aje su musamman dan aikin karɓan zakka da kawowa da isarwa. To sai ya ce wa muhasabatul musaddiqin, watan da kuma muhasaba, watan bin diddiki da menene muhasaba? Muhasaba watan muhasaba da turanci shine accountability, da Hausa fa? A filatanci fa, ka ji shi. Aka samu ma a filatanci ba ne Hausa? A ba za a ce haka ba. Ya yi kama kam keke da keke, ya yi kama, amma dai kar mu ce haka ɗin saboda girman wanda ya yi ɗin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi kalman keke da keke ya fi zuwa a babin zam, ba a babin madh ba. Ko me yin shi ba abin yabo ba ne. Eh, bibiya, bibiya, nau'in bibiya. So, haddathana Yusuf ibn Musa qala haddathana, wancan isnadin akwai maganganu, wato asrar, ba wai maganganu na illoli ba, asrar a cikin isnadin da yawa wanda muka gabatar. To amma dai wannan sun shafi almajiran wannan layin. Haddathana Yusuf ibn Musa qala haddathana Abu Usama qala akhbarana Hisham ibn Urwa an abihi an Abi Humayd as-Sa'idi radiyallahu ta'ala anhu qala استعمل رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا من الأسد على صدقات بني سليم يدعى ابن اللتبية فلما جاء حاسبه. Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya kawo shi a wasu wurare, ko ya kawo shi a Kitabul Jumu'a, ya kawo shi a wurare da dama. To da haka kawai anan maganan muhasaban ne kadai aka tsaya a kai, amma duka mun san hadisin Ibn al-Lutbiya, mutumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi domin karɓo zakka, ya je ya karɓo ya kawo, ya ce wannan shine zakkan, wannan kuma an bashi ne, ba zan ce an bani ba, an bashi ne ya ce shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi bayan sallan isha ya kutuba mai zafi, wanda yake cewa Allah jalasa fi baiti abihi wa ummihi liyara hal yuhda lahu. Shi mai cewa an bashi nan ya zauna a ɗakin baban shi da mamarsa mana, ya zauna a gidansu mana, ta ya za mu sanya mutum amana ya je ya karɓo ya kawo ya ce wannan albarkan ofis ne, ya kawo ya ce wannan arzikin ofis ne, ya zauna ba a wannan ofis ɗin ba mana, ya ga za a bashi, ya zama ba a ofis ɗin yake ba mana, ya ga za a bashi. Saboda haka wannan hadisin yana da gargaɗi ƙwarai, gargaɗi ƙwarai ga masu cin dukiyan da suke zaton cewan halal ne gare su. To shine dai abin da ake faɗa a nan wajen. To amma dai wato yana nuna mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk da musaddiq a ka'ida amin ne, wanda aka zaɓa aka naɗa shi aka ce ya je ya karɓo zakka. Ai ya kamata a ka'ida amintacce ne, yana da wata mustawa ta amana, amma duk da haka ba a bar shi zuwa ga amanarsa ba. Wannan yana daga cikin feluwa ɗin systems da yawa a ƙasashe da dama. Rashin bin diddiki, ko rashin bibiya, kawai sai a bar mutane shikenan su yi abin da suka so. Shi kuma ɗan adam bayan da za ka yi ka bar shi ya yi abin da ya so. Ko ƙasashen da muke gani sun ci gaba, idan an zo kan hanya traffic light ya tsayar, kowa ya tsaya.
An ba da green light an tafi, ana bin doka, wallahi da kyamara ne. Da kyamara ne, idan ya tafi to ya gaya musu, ya san abin da zai biyo bayan nan. Ina fatan mun fahimta, doka ce mai ƙarfi take aiki, kuma ba ta da tausayi, ba ta da bambanta wane ko wane ko akwai wanda shi ya isa ko kaza, a'a. To matukan za a yi wasa da tsararren tsari da ƙaƙƙarfan doka, ka ce ka bar mutane kawai su ji tsoron Allah, to za su yi abin da suka so. Idan dai har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai wakilta mutum, sannan kuma wannan mutumin da ya wakilta ya riƙa bibiyansa, to ina ga ni da kai ko zamaninmu. Saboda ya zama mana wajibi don abin da muka, in muna son abin mu ya nagarta, to mu ɗauki wannan karantarwar na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan ko mutum idan shi al'amilu alaiha ne, a nan wajen ba sai al'amilu ala zakati ba, al'amil ala kulli amwalin nas. Idan ya zama al'amil ne alal amwal, shi yasa za ka ga a Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz saboda tsantseni ko man, mu ce kamar misali man generator, ko man generator office baya yadda ya aikin da ya shafi ba na office ba da wannan man. Watan man fitilla, idan za a yi aikin da ba na office ba sai an kashe fitillan office, an kunna wata fitillar daban saboda tsantseni. Ko mun karanta hadisin a Muwatta, hadisin Sayyidina Umar da aka baiwa ‘'ya'yansa abin da a matsayinsu na ‘'yan ƙasa ba laifi ba ne, Abdullahi da Ubaidullah, ko amma da Abdurrahman, amma Sayyidina Umar ya riƙa bibiya, ko da sauran ire-iren waɗannan. Ga wannan lokacin da aka kawo masa apple, to ko kankana ko apple, wani abin sha dai kawai, har ya sa a baki, aka gaya mashi na wani ne wanda yake kawo, wanda yake yana da wata maslaha, da ƙila dalilin wannan ya tunanin ya sami wani rangwame a wani abu, ya sa hannu a baki ya amayar da abin da. Ba haka ne dai suka zama. Ba wai wannan kawai muna faɗi mu ma ko kusa da nan wajen ba mu yi ba, amma muna fatan Allah ya kusantar da mu, Allah ya ba mu ikon kamanta waɗannan makarim ɗin na wato me ake cewa na muhasaba na amana, wanda yake kuma gaskiya a abin da al'umma ta nisa da shi kenan. To amma al'umma tana zama kusa da wannan idan ya zama akwai doka mai ƙarfi, kuma dokan da baya da sassauci, dokan da baya da exemption, baya da wane wannan saboda wane. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da wannan matan ta yi sata aka zo za a cire hannunta, suka zo masu mata istishfa, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law saraqat Fatimatu bintu Muhammadin laqata'tu yada, dan a san cewa ba exemption. Allah ya ci mu. To wannan dai Ibn Lutbiya ga yanan an yi maganganu da yawa akan cewa menene Lutbiya ɗin, wasu ce sunan mahaifiyansa ne, wasu ce a'a sunan kabilansa ne, ƙaramar kabilan al-Asd ko al-Azd duka ana faɗi, amma dai wannan kamar yadda muka sani kawai nau'i ne na makhraji, ba wani abu ba ne wannan. To sannan daga cikin abin da za a ɗauka kuma za a iya ɗaura mafdul tare da wujudin fadil, amma ba irin na faɗin ‘yan zaidiya ba. Ina dai magana ne akan a ƙa'idan ɗaura muƙami, za a iya kallon wani ma'auni, duk da ga mutumin da ya fi amana, ya fi gaskiya, ya fi kaza, a kalli wani ma'auni a ɗaura wa wani mutum aiki, a bashi responsibility, a bashi amana, duk da akwai wanda suka fi shi. Na dan kun tabbata Ibn Lutbiya a cikin sahabbai akwai ba iyaka wanda suke sun fi shi amana, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama shi ya aika akan wannan, ya daura wa wannan mas'uliya. To aka daura mas'uliya baya nufin fifiko, daura wa wani mas'uliya baya nufin shine yafi kowa, yana nufin a gogar da mabambantan mutane. Mafi girman misali yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya runduna da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar a ciki, ya kawo Usama ibn Zaid.
Yaron da bai kai shekara 20 ba a wannan lokacin ya ce shi zai jagorance su. Saboda a gogar da al'umma, sannan kuma a koya mana cewa shi shugabanci kowa ma za a iya ba shugabanci a cikin al'umma nahiza. Ranar na ba da misali a wani a karatu shekaran jiya ko jiya ne shekaran jiya, ko na wasu mutane da mutum yana riƙe da babban mukami sai ga ya dawo ya riƙe ƙaramin mukami. Ina ta mamakin su, da sai na je wata rana kuma na haɗu da wasu ƴan ƙasan su ma. Sai suka ce ai mu ba mu da shugaba ma. Mu ba ma shugaba, yanda muke yi sai in a dalili ne ake shugaba. Za mu yi tafiya sai mu naɗa wani, kowa daga cikin mu sai ya shugabance mu. Za a yi sallah sai mu naɗa wani shugaban mu. Za a yi, amma ba wani wanda zai ce wai ni ina da istisar ni ne babba, a'a, sai a dalili, dalilin da ya kawo za ana buƙatan babban sai a naɗa babba. Za a zauna a yi mitin, to kai ne shugabanmu. Amma bayan nan dukanmu daidai ne, kuma kowa za a iya shugabantarwa. Sai haka su ba su da damuwan shugabanci. Kuma daga cikin mafi girman illar da ke damun al'ummarmu damuwar shugabanci. Mafi girman illa da take damun al'ummarmu, da yawa daga faɗin wannan maganan ba za su gane illanta ba. Amma zan mana misalin yadda za a fahimta. Da wuya ka ga mu'assasa ta addini ta shekara 100 a ƙimmarta, saboda ukudar shugabanci. Idan wanda ya assasa ya kauce, to na ƙarƙashinsa kowa shi ma yana ƙoƙari ya assasa nashi, kowa yana ƙoƙari ya assasa tasa shi ma, su ma na ƙarƙashin wannan kowa yana ƙoƙari ya assasa tasa. Ba illa ba ne, ba illa ba ne idan da wannan abin da za a assasa na farko imtidad ne na wancan farkon, na biyu ba zai cutar da wancan na farkon ba, na uku wani aiki ne da babu aka samar. Amma sai ga misali mutum ne ya asasa makarantar Alƙur'ani, ga ɗalibansa duk sun yi karatu a makarantar da sauransu. Insha Allahu ana nan ana nan sai ka ga ɗaliban kuma kowa yana ƙoƙari ya zai ya je ya assasa tashi, ya kwashe almajiran ma wannan makarantar su koma tashi. Ko suna sai ga na malam ta lalace, sai na wannan ɗalibin ta tashi, kafin shi ma wani lokaci nashi almajiran. To kaga ba wannan ba shine tsarin musulunci ba. Tsarin da musulunci ya ginu akai shine wato mu koyi bacewa cikin mas'uliya, cikin hidiman addini din. Ya zama wannan hidiman shine a gaban mu bayaya, kowannen mu zai kafa wani abu. Mun karanta hadisin ta isa Abdul dirhami, ta isa Abdul khamisati, ta isa Abdul dirhami, ta isa Abdul dinari, ta isa Abdul khamisa, ko in u'tiya radiya wa in lam yuta sakhifa, ta isa wa takasa wa idha shika faman taqash. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tuba li abdin ash'asu ra'suhu mukbarratun qadamahu, in kana fi saqati kana fi saqati wa in kana fil hirasati kana fil hirasati. Abinda ake nema da musulmi kenan, kuma wannan shine abinda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka koyar da mu a waɗannan duka darussa. Babu istimali iblis sadaqati wa albaniha li abna'is sabil. Wato a gaba yayi maganan al'amilina alaiha da yanda suna da haƙƙi, amma sai haƙƙin da shi shugaba ya yanke ya ba su, ba su yanka a ciki su ce wannan an ba su ba. To yanzu kuma a nan abna'us sabil, abna'us sabil wanda matafiya, duk mutumin da yake matafiyi shi ma saboda yuyuwan inqita'uz zat ko ɗalibin ilimi inda ya baro garinsu ya zo wani gari neman karatu, shi ma Ibnu sabil. Garinmu na Zaria da yake da, amma na san duk sauran garuwa haka ne ma, amma na san Zaria din dai da yake da garin ilimi ne, zuwa neman karatu ake yi. Shekara 40 da ya wuce, 30, ila har 20 da wani abu. Wanda ya ce maka ya zo Zaria neman ilimi ya kama haya, to ya dai so ne. Ya dai so ne. Amma in dai ɗalibin ilimi ne ya zo karatu ne, akwai gidaje kawai zai je ya shiga, in dai ba zai raina ba. Akwai gida in mai iyali ne, akwai wurin masu iyali, zai je ya zauna da iyalinsa tsawon rayuwarsa na neman ilimi. Saboda abna'us sabil ne, wannan shine waqf na Ilimi da ake warewa dan masu neman ilimi. Wannan zahiran tana da matuƙan muhimmanci. Yanzu mun yi baya da ita matuƙa. Mun yi baya da ita, ya kamata mu ƙara raya ta. Ƙasashen duniya har yanzu suna cikin shi. Abin kamar yadda wani malami ya faɗa mana a nan ko, Turawa sun zo sun ɗauke daga wajen mu waƙafin ilimi, ƙarfafan ilimi. Yanzu sai ga su ne suke manya-manyan jami'o'in duniya, suna gine ne akan manya-manyan auqaf na wasu, irin su Harvard University, gaba ɗayanta kusan abin da ya kafa ta waƙafi ne. Ya kamata mu raya waɗannan manya-manyan mu ma namu universities ɗin su ne zaurukan manyan malamanmu. Ya zama mu riƙa tuna da wannan irin tsarin waƙafin, muna muhimmanta shi. Amma abin da ake nufi a nan, wato kaman yana raddi ne kuma ga mazhaban al-Imam Shafi'i. A wajen al-Imam Shafi'i, zakka dole al-asnafu samaniya ɗin nan araba kowa ya samu. Amma nan ya saba da sauran a'imma, ya saba da Imam Malik da al-Imam Ahmad da dukkan sauran a'imma. Za a iya ware biyu daga ciki ko ɗaya daga ciki, wanda da duk ya samu in ka bashi a cikin al-asnafu samaniya yayi. Hujjan haka wannan hadisin shine abin da kaman al-Imam Bukhari yake nuna mana. Wato gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ware abna'us sabil su kadai ya ba su, ba a ce kuma da aka ce a ciro alban da abwal ɗin nan an ce kuma a rabawa alfuqara wal masakin ko ba su buƙata su ma sa sayar ba. Sannan kuma a cikin hadisin akwai hujjan da Malikiya suka dogara da shi na cewa duk abin da yake ma'kulul laham to rausuhu da bauluhu ba najasa ba ne. A sabanin Shafi'iyya, al-Imam Shafi'i da Ahmad ina zato sun tafi akan cewa a'a najasa ne, sai dai kawai wannan na wannan hadisin istisna'i ne, kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rukhsa ne yayi na cewa a babin zarura, kuma mun san ad-daruratu tubihul mahdurat, a babin zarura su je su sha wannan bawalin na raƙuma duk da najasan ne domin su sami lafiya saboda lalura. Wallahu a'lam. Babu istimali iblis sadaqati wa albaniha li abna'i sabil. حدثنا مسدد ابن مسرهد حدثنا يحيى عن شعبة. Inda aka ce Musaddad haddathana Yahya an Shu'ba, ko ba a ce maka wani Yahya ba ne, ka san Yahya ibn Sa'id al-Qattan ne. حدثنا قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنه أن ناسا من أرينا اجتووا المدينة فرخص لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يأتوا إبل الصدقة فشربوا من ألبانها وأبوالها فقتلوا الرائية واستاقوا الزودة فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأتي بهم فقطع أيديهم وأرجلهم وسمر أعينهم وتركهم بالحرة يعضون الحجارة. تابعه أبو قلابة وحميد وثابت عن أنس. Kasan dama mun ce Qatada an Anas akwai tadlisi, akwai tsoron yuyuwan tadlisi ko? Saboda haka an anatu qatadatin an Anas akwai magana akai. To shi yasa duk idan a imma suka kawo hadisi daga Qatada daga Anas da an ana bai ce haddathani ko akhbarani ba ko Anas ibn Malikin, to sai sun kawo mutaba'a, musamman ka'idan al-Imam al-Bukhari na keɓance hadisinsa daga dukkan abin da wato yake da matsan a cikinsa. Saboda haka ya kawo mutaba'an Abu Qilaba da Humaydun Tawil da Sabit al-Bunani. Wato wasu mutane daga Uraina sun zo Madina. Mun san dai hadisin su sananne ne. Sai garin Madina ya zama bai dace da su ba, ruwan Madina bai karɓe su ba. Saboda haka sai suka yi ta rashin lafiya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masu to su je bayan gari, a kai su bayan gari, su je su sami iblo sadaka a bayan gari, suna nan raƙuman sadaka, su sha a nonon raƙuman da bawalin raƙuman. Da suka je suka sha nono da bawali suka warke. Sai suka ce, a to idan suka ƙara ciwo a gaba fa, ai za su ci gaba da buƙatan wannan nonon da bawalin nan.
Akwai magani, akwai amfani. So da haka sai suka yayyanke hannun makiyayin, suka yayyanke kafafun shi, suka tsotsona idanunsa, suka yi mashi tamsil, musula da shi, makiyayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Suka kora raƙuman, suka tafi. Aka zo aka same shi a wannan yanayin har ya rasu. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a je a kamo su duk inda suke, a dawo da su, a yi masu irin abin da suka yi masu. Saboda haka aka je aka kamo su, aka dawo da su, aka kashe su ta irin hanyar da suka kashe shi. Suka shahadantar da shi. To amma Imam al-Bukhari yayi ikhtisari saboda yana magana ne da malamai. Ko a ce mai riwaya al-Imam Anas ibn Malik ya yi ikhtisari domin faqatalu ga kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masu, to an san tun da dama a shari'ar musulunci musla haramun ne, to an san an kashe su ne ta irin hanyar da suka shahadantar da shi suma. Wastaqu zauda, suka kora raƙuman, suka tafi da su. Fa arsala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa utiya bihim fa qatta aydiyahum wa arjulahum wa samara a'yunahum wa tarakahum bil harra. Harra waje ne da ke da duk wanda suke zuwa Madina sun san irin yanayin harra, wato inda ke da tsakoyi ɗin nan, 'yan ƙananan duwatsu akan su farfasassu kaman marmara marmara da yawa baƙaƙe, ko irin nan ake ce ma harra. Ya abduna hijara, suna cizon hijara har suka mutu, yanda dai suka yi mashi wanda suka shahadantar da shi. Da mutaba'an. Babu wasmil imami ibla sadaqati bi yadihi. Wato wannan babin yana magana akan al-imam, shugaba, sarki, amirul mu'mini. Watan imam yawanci aka yi tsakin sha irin wannan ana nufin shugaban al'umma wanda yake a kamar matsayin amirul mu'mini. Duk da mustala ɗin amirul mu'minin mun sani a daga kan Sayyidina Umar aka fara shi. Abin da yasa zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana kiran Sayyidina Rasulullah Rasulullahi. Da Sayyidina Abubakar ya zo sai ana cewa shi khalifatu Rasulillahi. Da Sayyidina Umar ya zo sai aka fara ce mishi khalifatu khalifati Rasulillahi. Ce a'a, to wannan haka za ku yi ta khalifatu khalifati khalifati khalifati, duk wanda ya zo baya ma ya ta dorawa, ai zai yawa a kasa. Saboda haka maimakon wannan kawai ku ce ku mu'minai ne, ni kuma sarkin ku, saboda haka ni sarkin mu'minai. To daga nan ne aka sami amirul mu'minina, sai aka fara kiran Sayyidina Umar da shi a amirul mu'minin. To ya ce haddathana Ibrahim, to kuma ana kiran shi al-imam, ana kiran shi al-imam al-azam da dai sauran mustalahat daban-daban wanda suke nuni zuwa ga al-imamatul kubra, wato shugabanci na gaba ɗayan al'umma wanda dukkan al'umman musulmi suke ƙarƙashinsa. Ba za a iya cewa duka ba watan, amma duka da ma'anan abin da ya kusanci abu za a iya bashi hukuncinsa ko? Saboda ba a taɓa lokacin da dukkan al'umman musulmi suka zama ƙarƙashin shugabanci ɗaya ba tun bayan wafatin Sayyidina Usman. Ko? Ba a taɓa wannan lokacin ba. Tun da Sayyidina Usman ya rasu, ba a taɓa samun lokacin da dukkan al'umman musulmin duniya suka zama ƙarƙashin jagoranci ɗaya ba. Kullum a zamanin Sayyidina Ali akwai mutanen Sham ba su bai a gare shi ba, shine dalilin da suke ta yaƙi ma. Shi ma ko Muawiya a lokacinsa mun sani a Makka akwai su Abdullahi ibn Zubair, akwai a garuruwa dai akwai mutane wanda sannan akwai waɗanda su ma ba su yadda da shi ba, waɗanda suke bin mutanen ku Iraq da sauransu, wanda suke bin jikokin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka aka yi gaba ɗaya zamanin Banu Umayya, akwai inshiqaqat. To haka zamanin Banu Abbas, Banu Umayya da aka karar da su, su kuma a nan Hijaz suka koma Andalus suka kafa daula. A nan Mashriq daular Banu Abbas tana gudana, a can a Maghrib daular Banu Umayya, nan Mashriq Banu Abbas, can Mashriq Maghrib Banu Umayya. To haka zamanin Turkawa kan wannan bayyananne ne, har mu nan ƙasashenmu da gwamnatoci wanda suke kuma umara'ul mu'minin ne wanda suna nan, ko zamanin su Shehu Usman Dan Fodiyo duka cikin al'asr Turki wal Mamluki ne, kuma ba wanda ya ce sun taɓa yin bai'a ga wani sarki A Turkiya ko? Ga mamlakatu Kanem Borno nan su ma babbar mamlaka ce wanda an yi lokacin da za a iya cewa a duk duniya tana cikin mamalik na musulunci wanda suka fi kowanne girma. An yi wannan lokacin girman faɗin ƙasa, wato tana cikin, ta yi lokacin da tana cikin wanda suka fi kowanne girma. Ga almamlakatu Tijaniya nan na Sheikh Umarul Futi, ita ma ta yi lokacin da a Afirka gaba ɗaya babu mamlaka ta musulunci mai girmanta, mai faɗin ƙasa, wato ƙasa daula ta musulunci wanda yake dukansu kuma ba su da wata bai'a ga wani sarki a daban wanda yake a ce kamar misali Amirul Mu'minina na wannan lokacin wanda yake Turkiya. Saboda haka dai kawai abu ne na taglibi na baiwa mazinna hukuncin inna ko kuma qaraba shay'u fa hukmuhu. حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا الوليد قال حدثنا أبو عمرو الأوزاعي قال حدثني إسحاق ابن عبد الله بن أبي طلحة الأنصاري من سنشد إسحاق قال حدثني أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال غدوت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بعبد الله بن أبي طلحة ليحنكه فوافيته في يده الميسمة يسم إبل الصدقة. الحديث. Wato wannan hadisin da isnadin shiga nan daga Anas ibn Malik yace ya tafi wajen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wata rana da safe domin ya kai masa Abdullahi ibn Abi Talha, a wato wanda suka hada mahaifiya kenan da shi Anas ibn Malik, Ummu Sulaim al-Ansariya. Ya kai shi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya masa tahniki lokacin da aka haife shi kenan. Sai ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai nisan.
Alhamdulillah, da fatan an amfana da wannan karatu da shehunmu Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya gabatar mana da shi na babin zakka. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wannan karatuttuka don al'umma su ci gaba da amfanuwa da ilimi na daga Maulanmu Sheikh Professor Ibrahim Maqari Ahmad Maqari. A hannun za mu dasa aya sai mun haɗu a karatu na gaba. Sai da a yi ƙoƙari kuma a ga wanda da suke sababbin zuwa wannan channel ɗin su yi ƙoƙari su danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ta yace da zarar an ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku, kuma a yi sharing ɗin wannan karatun don al'umma su amfana. Mun bar ku a nan, mu huta lafiya, sai an jima.